Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Manya-manyan malamai da ke cikin wannan gida. To muna wa kowa fata alkhairi a daidai wannan lokaci mai albarka, wannan rana mai albarka. To wannan gida Kundin Sirrikan Makaranta yana kowa fatan alkhairi, kuma sannan da ba wa mutane haƙuri na wannan gida na rashin kawowa sirrika a kan lokaci. Mu kusa duk abin da za mu yi mana abu ne domin ku, domin ku amfana da shi muke yin komai. To ku ga kun ga in dai ku dan ku muke, to ya kamata a ce mu inganta muku gidan, na kawo sabbi sabbin abubuwa sosai domin ku amfana da su. Domin mu addu'ar ku ita ce abin son mu a koda yaushe. Kuma muna gani muna ci gaba, yana bunƙasa, kuna ba mu gudunmawa ta kowane fanni. Muna godiya sosai, kuma sannan muna sa ku a dukkan cikin addu'o'inmu waɗanda muke yi, domin ku masoya ne na gari waɗanda za a yi alfahari da su sosai ma kuwa. To muna farin ciki a koda yaushe. To yau sirrin da muke tafe da shi sirri ne mai ban ta'ajibi, mai ban al'ajabi, wanda in Allah ya yarda in ka jarraba shi, in dai Allah subhanahu wata'ala ya sa ka daga cikin mutane masu rabo, to in Allah ya yarda za ka dace. Domin mu mun san mu namu bayarwa ne, amma biyan buƙatar Allah ne mai yi. To in Allah ya yarda in dai har kana da rabo, to in Allah ya yarda muna maka albishir da cewa za ka samu abin da kake buƙata in dai game da dukiya ne, in Allah ya yarda. Kuma in dai har ka ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan gida mai albarka, to in Allah ya yarda za ka samu tasarifai kala-kala waɗanda kai kanka ba kai tsammanin su ba. Daga tasarifi, farraƙu, farin jini, kasuwa, ko menene in dai asiri ne, to a wannan gidan tamu, a wannan gida mai albarka, to in dai kana neman waɗannan abubuwa, to in Allah ya yarda ba fariya muke ba. Su mutanen gidan waɗanda suke farko farko ai su sun sani, ai sun san ba gida ne na wasa ba, kuma mun saki abubuwa manya-manya waɗanda a yanzu dai a tasha, in dai a channel ne a cikin YouTube, zan iya cewa gaskiya da wuya a samu tasha irin tamu waɗanda take kawo abubuwa masu amfani waɗanda kuma gani da ido ne. To domin ku shaida ne, ai ku kun san irin tasrifan da muke sakewa a gidan nan, manya-manyan asirai ne, waɗansu daga cikinsu sun jarraba sun dace, wasu kuma sun jarraba ba su dace ba. Eh to duk waɗanda ba su dace ɗin nan ba muna ba su haƙuri. Yawwa, ku yi haƙuri, wata rana za a kawo sirrin da za ku yi kuma ku dace. Eh, idan ka yi sau ɗaya ka ga baka dace ba, kar ka zama mai fushi, kar ka zama mai sarewa. Kullum ba ku manta ba a bidiyo ina yawan faɗa muku haka, kar ka zama mai sarewa. Wallahi kar ka zama mai sarewa. In ka zama mai sanyin gwiwa, to wasu abubuwan da yawa za su wuce ka, ba za ka same su ba. To amma idan ka samu ƙarfin gwiwa na duk sirrin da muka kawo, za ka daure za ka yi shi, to in Allah ya yarda za ka samu biyan buƙata in Allah ya yarda. To shi wannan sirri da muke tafe da shi sirri ne na ce muku mai al'ajabi ko? To al'ajabin abin shine za ka ji alert ne a cikin akawunt ɗinka ba tare da wanne zai tura ma ba. To farko dai da ake, za ka samu yashin kogi, za ka samu mai kyau. Yashin kogi za ka samu mai kyau, yashi mai kyau za ka samu, sai ka samu ɗaki wanda ba kowa a ciki. Yawwa, to sai ka zuba wannan yashin. In ka zuba wannan yashi, ya kamata a ce ku gane wani abu, mutanen wannan gida mai albarka. Duk abin da zai zama cewa tasarifi ne ko wani aiki, yana da buƙatar tsafta, tsaftace abin da za ka yi aiki da shi. Walau a misali a ce maka za a yi a ɗaki kamar wannan kenan, to kar ka yi a misali kawai an ce maka ɗaki sai ka je kawai ka ɗauke shirgin cikin ɗaki ka ce za ka yi. A'a, Ya zamto cewa ɗakin ka tsaftace shi tsafta. A misali, in ma baka yarda da ɗakin ba, za ka iya wanke shi, ka fifisa turare, ya zamto ɗakin yana ƙamshi. To wallahi kai kanka sai ka fi jin daɗin zama a ɗakin. Kuma in aiki ne na ruhani ko na jini, to sai sun fi jin daɗin zuwa domin biyan buƙatar ka. Ba za su wahalar da kai ba sosai ma kuwa. To yadda za ka yi, amma sai ka ga mutane da yawa wasu, a misali irin wannan, sai ka ga mutum ya je ya kawai haka ya samu ɗaki da shirgi a ciki, sai ga ya tura shirgin gefe kuma ya aikinsa a gefe. Ha ina kai ma kanka, ai kai ma kanka in ka auna abin, ka sa abin ya ɗan yi wani bambarƙo, ya wani iri haka. Yauwa, to inda za ka yi, ya zamanto cewa ka tsaftace yadda za ka yi, ka tsaftace jikinka, babu najasa a jikinka, duk wani abu wanda zai kawo maka ƙalubale aikin nan ka kautar da shi. Yauwa, to shikenan, sai ka wannan yashin sai ka baza shi a ɗakin, sai ka samu waje sai ka zauna. In ka zauna, abin da ake so ka fara rubutawa, za ka rubuta account number a kan yashin, account number ɗinka wanda kake amfani da shi. Yauwa, to in ka rubuta wannan, na biyu kuma sai ka rubuta sunan da kake amfani da shi da banki wanda ka buɗe account da shi, sunanka. Na biyu kuma sai ka rubuta sunan banki, na uku sai ka rubuta sunan bankin. Yauwa, to tasrifi ya haɗu. Saura aikin kuma. Sai ka sa wannan abin a gabanka. In ka sa a gabanka sai ka fara aiki. Me zan karanta? Ga abin da za ka karanta. Yasin ne kacal za ka yi ƙafa uku. Yasin ce kacal za ka yi ƙafa uku. Ka ji sauƙi ko? To ba nan wahalar take ba. Idan ka ce Yasin, a misali za ka rubuta, ayo, an afuwa, za ka rubuta Yasin Qur'an al-Hakim, wannan mi'ara ita za ka buɗe, a cikinta za ka rubuta waɗannan abubuwan da na faɗa muku guda uku, da account number, sunan ka na banki da kuma sunan bankin. Yawwa, to shikenan sai ka fara karanta Yasin ɗin. In ka ce Yasin wal Qur'anil Hakim, sai ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. To haka zaka dinga yi. Idan ka ce innaka laminal mursalin, sai ka ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. To dufa haka zaka yi ta Yasin ɗin kafa uku nan, duk aya sai ka faɗi wannan abu. Duk aya sai ka faɗi wannan abu. Duk aya sai ka faɗi yadda na yi ɗin nan, haka zaka dinga yi, kar a samu kuskure. To in Allah ya yarda, dan albarkar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kana zaune kawai zaka ji alert a cikin account ɗinka daga min indillahi. Kai kanka baka san daga, kawai daga Allah ne kawai zai turo ma. Daga min indillahi zaka ji za a turo ma shi. Wannan mujarrabin ne, sai wahala. To amma idan aka daure aka yi, in Allah ya yarda za a samu yadda ake so. Eh, in Allah ya yarda. Domin duniya ba ta samuwa da sauƙi, ba ta samuwa ana kwance. Maza, maza sai an dage, sai an dage. Har matan ma sai an dage sosai, an yi bauta tukun za a samu yadda ake so. Kar ka ce wai haka kawai ina kwance duniya za ta zo in ji daɗi. A'a, wallahi sai an tashi, sai ido ya yi ja, sai ido ya yi ja tukun za a samu yadda ake so. A daure a dinga jarraba tasarifai, za a samu yadda ake so in Allah ya yarda. Domin tasarifi baya samuwa da sauƙi, tasarifi baya samuwa ana jin daɗi. Idan aka daure aka duk ana jarraba tasarifai, to in Allah ya yarda wata rana sai an yi kwatance da kai a cikin mutane masu arziki. Eh, sosai ma kuwa. Domin muna da mutane waɗanda tasarifi ne ya fitar da su. Mutum yana hawa motar miliyoyi, wanda in ka gan shi sai ka ce wani babban ma'aikacin ne. To haka ne rayuwa ta, dole za a dage, a dage, domin akwai mata ma a cikin gidan nan masu ƙoƙari. To a dage, a jarraba, a dage, kar a yi wasa da tasarifi. Wannan tasarifi ba na wasa ba ne wallahi. Tasarifai ne manya-manya waɗanda muke sakar muku su saboda Allah, saboda manzon Allah, saboda ko da bayan ranmu ku mana addu'a ta fatan alkhairi. Eh, addu'a ta dinga bin mu har kabarin mu sosai ma kuwa. Eh, za ku iya jarraba shi, wani aiki mai albarka. Buƙatar mu duk abin da muka bayar a dinga jarrabawa.
To dan Allah sai a tura wa sauran yan uwa domin a amfana da wannan tasarifi. Mun san aikin ku ne. A tura mana su, duk mai mana tambaya zai iya tambaya ta cikin comment. In Allah ya da mu kuma za mu bashi amsa daidai da irin tambayar da ya yi mana. To masha Allahu, sai kuma na liking. Allah ya bar zumunci, Allah ya bar zumunci.